San ita amana, hadisi ne ingantacce, amana ma sagir, a wuta ake jefa ta, mutum ya ɗauko ya dawo da ita wa mai shi. Wallahi in har ka ci amanar wani, ka ci amanar wani, in a ce daidai da wannan abun ne ana so ka biya, Annabi ya ce to a wuta za a je a ajiye abun. Allah in ya tambaye ka ina abun wane ko ina amanar al'umma, sai ka yi bayani da ta lalace, sai a ce maka to ga ta can, je ka ɗauko mai kayansa. Wallahi dole sai babu mai ɗauko maka. Annabi ya ce idan mutum ya ɗauko amanar ya hauro ya hauro, sai ya yi dab sai ta subce sai ta koma, sai a ce mishi fa ka koma ka ɗauko musu kayansu. To yanzu ba abin da za ka ci amanan da ka kalla ba, ka kalli abin da da ka biya da shi. Eh, a wuta ake ɗauko amana, ake ɗauko amana. Hadisi ne ingantacce, a wuta ake ɗauko amana. Shi yasa ita amana ai ha'inci ne, ita ai ba sata bace. Ka san wautan wadda yake zaluntan jama'a, shi yakan ɗauka rashin wayo ne. Duk wadda kaga ka cuce shi, duk wadda kaga ka cuce shi, shi yana ma zaton mutumin kirki ne yasa kai ka cuce shi. Amma duk wanda ya san zaka cuce shi zai baka abinsa ne? Very good. Abinda mutane ba su fahimta ba kenan. In ka cuci wani kayi makan.